Zalika alqatru, daga ciki akwai ɗigowar ruwan sama. To idan muka duba wannan, kaga ya nuna cewa dole mai imani da wayannan mala'ikun da kuma duties nasu. Akwai mala'ikan da ke sarrafa iska, akwai mala'ikan da ke sarrafa dutse, akwai mala'ikan da ke sarrafa ruwa, duka akwai mala'ikun da ke sarrafa hatta girgije. Yanzu kamar misali ruwan, kimiyyar da aka je aka gano, sai suka gano cewa wai ashe wai iska ne ke ba da ruwan sama. Da suka gano haka, sai suka ɗauka sabon ilimi ne suka gano. Ashe Ƙur'ani ya yi maganan haka sama da shekara 1000 da wani abu. Wani malami ya taɓa zuwa ya min wani tambaya, ɗaya daga cikin malamai ne masu karantarwa, sai ce ya ji labarin cewa wai masu kimiyya sun ce wai iska ne ke ba da ruwan sama. Shin da gaske ne? Ina da dalili aka haka? Na ce ƙwarai, ai su sun gano ma sun makara, domin shi Allah ya magana ta tun kamun ma mai kimiyya da uwar masu kimiyya. Ko ba haka ba? Ka duba cikin suratus wato Rum, Allah ya ce Allahu allazi yursilu riyah. Allah shi ne yake turo da iska, ko arsalar riyaha, ko ya turo da iska. Fatuthiru sahaban, sai ta motsa girgije, wannan iskar sai ta motsa girgije ta baza shi. Fa yabsuduhu fis sama'i kayfa yasha, sai watsa girgijen a sama kamar yadda yaso. Kana kallo za ga girgije na watsewa, iska ya zo. Fa yaj'aluhu kisafan, can sai ka ga wannan girgijen ya koma ya cure waje da ya zama wa cikakken hadari. Sai Allah ya ce fataral wadaqa yakhruju min khilali. Daga nan ne ko sai ga ruwan sama na ratsuwa ta tsakiyar wannan wa giragiran. Fataral wadaqa yakhruju min khilali fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadi. Idan Allah ya nufi wannan ruwan saman za ta samu wanda ya so cikin bayansa, ta samu gari, ta samu gona, izahum yastabshirun, sai ga mutane suna bishara, suna jin daɗi. Allah sai ce wa in kanu min qabli zalika, kafin a saukar da ruwan, min qabli zalika lamublisin, sun yanke tsammanin ruwan zai zo, sai ruwan ta zo. Sai Allah ya ce fanzuru ila athari rahmatillahi, ka kalli yadda alamar rahamar Allah take tafiya, ka talli gurafin rahamar Allah, kaifa yuhil arda, bayan zuwan ta sako ta baje a ƙasa, da wannan ruwan sai Allah ya raya ƙasan ba'ada mautiha, bayan ta mutu, wanda da ba ta iya fitar da tsirrai sai ta fara fitarwa. Allah sai ya ce to in ba ku sani ba, inna zalika la muhyil mauta, kamar yadda muka raya ƙasar ta iya fitar da tsirrai, haka za mu raya wanda ya mutu bayan ya mutu. Inda zalika la muhyil mauta wa huwa mai ala kulli shay'in qadir. Allah game da komai mai iko ne. Yanzu kaga wannan aya ta bayyana ashe ruwan sama yana samuwa ne ta hanyar iska, yayin da kimiyya suka ce sun gano ashe sama da shekara 1000 ne annabi yayi magana akai cikin Alkur'ani. Kaga wannan ya ishi Alkur'ani wa mu'jiza, ta yadda in suka gano abu sai su ga Qur'ani ya riga su yi magana akan sa. Da wannan Qur'ani ya gagara duk abin da kake sani na duniya. Shi yasa duk kimiyyar da masu kimiyya suke takama da ita wajen wanzar da abubuwa, a kaso 90 cikin 100 cikin Qur'ani suke samo shi. Ka je ka tambaya ka san wannan. Da shi yasa za a ga kawai su abin da Allah ya ba su dama alƙawari ne, Allah zai mallaka musu duniya. An fahimta? Su kuma masu imani zai mallaka musu ina? Lahira. Shi yasa za ka samu Allah ya ce ya alamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Su wa'innan kafiran Allah ya ce Allah ya ba su sanin ilimi na rayuwar duniya, amma game da lahira ba su san komai ba. Shi yasa za ga komai da abin da ya shafi kimiyya za ga suke sarrafa ta a yau. Duk abin da ka sani za ga suke kutse a kansa a yau. Za ka samu suna shiga cikin Kur'ani su yi bincike a kansa, sannan su fitar da abin da suke so su fitar. Kuma galibi abubuwan da suke fitarwa na kimiyyarsu baya cin karo da Kur'ani, ko ya ci karo da Kur'ani daga baya sai sun dawo sun sallama wa Kur'ani. Tunda akwai sanda suka yi da'awar cewa rana baya gudu, a waje ɗaya yake, rana a waje ɗaya yake, wata ma a waje ɗaya yake, kawai duniyar ce take juyawa. An bayanta? To sai aka ce to ai Qur'ani ya ce lashamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara. Sai Allah ya ce me? Walal laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Lashamsu yanbaghi laha, ya aya take ne? An tudrika al-qamar walal laylu me? Sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Kaga a wannan aya ya nuna rana tana tafiya ne, Washamsu tajri li mustaqarrin laha. Lashamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizul alim. Wal qadara wal qamara qaddarnahu manazila. Allah ya ce hatta ada kal urjunil qadim. Lashamsu yanbaghi laha, lashamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar. Sai Allah ya ce walal lailu sabiqun nahar. Allah ya ce washamsu tajri li mustaqarrin laha, rana gudu take yi zuwa ga matabbatanta. Kaga ya nuna tana tafiya kenan. Sai suka ce a ranan ba tafiya take ba. Daga baya sai suka da suka sallama suka ce eh fa da gaske ne ranar tafiya take. To da haka wannan ke binciken da ya ba su na farko kuskure ne. To wannan shine daidan. Yanzu ko a cikin teku Allah ta'ala ya batar da su game da gane duk abin da za su nemo na ilimi game da teku. Allah ya ciro musu wani tsari, wani ya fito musu wani ilimi game da ilimin teku. Ka duba yadda Allah ya bambance tekun. Ya ce wa ma yastawi al-bahran hadha azbun furatun sa'igun sharabuhu wa hadha milhun ujaj wa min kullin ta'kuluna lahman tariyan. Sai ce wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha wa tara al-fulka fihi mawakhira. Sai ce litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Da suka je suka gano ruwa sai suka taba wannan ruwan suka ji gardi, sai suka taba wannan ruwan suka ji a da bambanci, kuma gashi ruwan a hane yake. Amma Allah ya ce bainahuma mi barzakhun la yabghiyan. Sai suka ce ga wani sabon ilimi, sai ku aka ce to ai Qur'ani ya daɗe da wannan jawabin. Domin ya ce marajal baharaini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Ga aya cikin suratul Fatir wama yastawil bahran, baya daidaituwa tsakanin tekuna biyu su haɗe. Duk da ga sunan kana ganin su kama haɗe, Allah ya ce ba za su haɗa ba. Wannan ba za ta cakuɗa da wannan ba ta rinjaye wannan, kowace tana cin gashin kanta. Hadha azbun furat, wannan tekun ruwa ne mai gardi mai daɗi. Wa hadha milhun ujaj, wannan ruwan kuma zaka je ta gishiri gishiri. Allah ya ce wa min kullin ta'kuluna lahman tariya, daga cikin ruwan ne kuke cin yankakken nama shine kifi. Wa talbasuna hilyatan wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha, kuna fitar da ma'adanai a cikin ruwa. Da Allah yanzu wanda littafi na duniya wannan jawabin. Allah ya ce nan ma Allah bai kare ba sai ya ce wa taral fulka, kai kuna zaune ma za ku ga katan jirgi fihi mawakhira litabtagu min fadli, ya lodo manyan kaya kuma bai nitse ba. A wani aya cikin suratul yasin ya ce wa inna sha'an nughriquhum, in mun ga dama sai mu nutsar da jirgin. Fala sarika lahu, ihu ma ba za su iya ba, wala yunqazuna, ba wanda ya isa ya cece su. Amma haka Allah sai bashi. Wannan ba wani littafi duk duniya, kai da haukanka dole ka sallama wa Qur'ani, sai dai kai mahaukaci ne na gaske. An fahimta? Ba wani littafi da zaka kawo shi ka kwatanta shi da Qur'ani, wannan Bible ko Bible ne Old Testament ko New Testament, ga ya man zo man ituni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Ga ya mun wani littafi ne bayanin wannan abubuwan da suke manyan halittun Allah ne, da abin da Allah ya aje cikinsa, da yadda tsarin abin yake, kamar Alkur'ani mai girma. Ba sai da kimiyya ta zo ma kuke sanar da shi ba? To tun kafin kimiyya ta zo Qur'ani ya jawabanta. Wannan dole ka sallama wa mu'jizar wa kai malam Qur'ani fa sai dai ka gan shi ka gan shi ka bashi, ko shi musulmi ta fi ƙarfin shi bare kai armi. Kun gane karatun ai? Ko shi musulmi ta fi ƙarfin shi bare kai armi. Shi yasa yau ba su da wata riba akan Qur'ani sama da su kona shi. Amma canzuwa ba zai canzu ba, batar da shi ba zai batu ba. Shi yasa idan abin ya ci su kawai zai ga mutum ya ɗauko Qur'ani ko ya cinna mai wuta. Ya ɗauko wanda abu ko ya san ba za ta amfana da komai, amma so yake dan huce a ranar shi. Ya dan huce kawai da take ta kai ci. Yanzu Allah ya faɗa cikin suratul Hajj ko zuri man kana yazunnu allan yansurahu Allah fi dunya wal akhirah. Sai Allah ya ce falyamdud bi sababin ila sama summa liyaqta falyanzur hal yuzhibanna kaiduhu ma yaghid. Wanda yake ganin cewa annabi ba zai kai ga nasara ba, addinin ba zai kai ga nasara ba ko? A Allah ya ce idan ka ji haushi ka hau sama ka yanke sababin da ke zuwa da nasara zuwa ga musulmi. Ka yanke sababin, kaga cewa in kai hakan zai sanyaya mara ya tafi maka da bakin cikin da ke ranka. Har yau ba abin da zaka wa musulmi ka huce saboda ka kashe shi kawai, amma ba wani abin da zaka yi, babu shi. Musulunci ya riga ya sha gaban kowa. Allah ta'ala ya mana sabati.
So da haka kaga ashe a nan ba wai mala'ikan ruwa ba ne kadai yake magana akai. Akwai mala'iku da dama da suke wakiltan al'amura da yawa. Wannan ya kawo mana misali ne da Mika'il kadai. Akwai mala'iku yake kamar misali malakul maut ko, wanda yake shi kuma aikinsa shine cire rai. Da mala'iku yan sako kamar mala'ikawa Jibrilu, shi dan sako ne yakan zo ya kawo wa sako ne. Akwai Raqib da Atid wanda shi suna rubuta zunuban da mutane da ladan da suke aikata da suke. Akwai Munkar da Nakir wanda suke tambayan kabari. Akwai masu gadin wutan jahannama Maliku. Akwai mai gadin aljanna waye? Eh? Rayyan. To duka wane? Ridwan kai. Duka ga sunan wa'innan sunayen na mala'iku ne kuma da duties nasu. Amma abin da ake so kai musulmi kai imani da shi shine wa? Ka miƙa wuya ka yarda da abin kawai. Amma ba wai kana kallon su ba ne a sanda suke aikin. Su dai kawai me ba sa sakaci akan abin da Allah ya sa su. Ba sa sakaci. To Allah ta'ala muke roƙo ya mana sabati. Sai abu na gaba, mu'jizatir rasul. Mu'jizar manzon Allah. Mu'jizar manzon Allah abu ne mai muhimmanci. Wal imanu bi anna rasul hina kallama ahlal qalib yawm badrin. Dole musulmi ya imani cewa sadda annabi yayi magana da mutanen nan da aka jefa su a cikin rijiya ranar Badar, ai almushrikin, mushrikan da suka fito yaki da manzo Allah, annabi ya ci ƙarfin su har aka watsa su a cikin wa rijiya, gawakin su aka zuba shi a cikin rijiya a ranar Badar. Kanu yasma'una kalamahu. Wa'innan gawakin da aka zuba a cikin rijiyan ashe suna jin magana da manzon Allah yayi. To wace irin magana ne manzon Allah yayi? Ar-rasul lahu mu'jizat. Annabi yana da mu'jizoji da yawa. Wal mu'jizatu hiya al-amru al-khariqu lil-'ada. Mu'jiza ita ce abin da ya saba wa rayuwa da tsarin dan adam, sai kuma a zo a ga abin da ba zai yi ba a tsarin dan adam kuma sai a ga yayi. Walaysa lil insani fiha amalun, mutum ba a ganin ya iya shi, ba wanda ya taba yi. Inna ma hiya min khalqillah, wannan halittan Allah ne jalla wa ala. Suka ce wa qalu laula unzila alaihi ayatun min rabbi. Suka ce ina ma dai da an sauka wa annabi Muhammadu wani aya da za a gane cewa annabi Muhammadu gaskiya ne ya zo da shi daga Allah. Qul, Allah ce ka gaya musu, innamal ayatu indallah. Ai ayoyin ba wai ra'ayin annabi ba ne kawai zai kirkira, sai ya jira Allah ya bashi, daga wajen Allah yake. Ay yaqtarihuna ala rasuli ay ya'ti bi ayatin min indi, zuwa suke su zo su kafe su tsare, suna cewa manzon Allah ya zo musu da aya ta mu'jiza daga wajen Allah da yake nuna wai da gaske yake yi, wanda tadullu ala risalati, wanda take nuna cewa saƙon da ya zo da shi gaskiya ne, kama ya kuluna, kamar yadda suke cewa. Wal ayatu inda Allah, kuma ayoyin ai a wajen Allah suke. Ar-rasulu ma ya'ti bi ayatin illa min Allah, manzo baya zuwa da wani aya sai daga wa? Sai daga Allah. Qul innamal ayatu inda Allah fa huwa alladhi yuzhiru al-mu'jizat. Ai Allah ne yake bayyana mu'jizan. Wa yajriha ala aidi rusulihi litasdiqihim, wanda yake tafiyar da ita a hannun shugabanni a manzanninsa dan ya gaskata. Misali kaga kaman wato Annabi Musa, kaga ya zo da ayar sanda, ya zo da ayar menene? Ayar sa hannu a hammata sai ya fitar da haske ko? To kuma gashi Annabi Isa fa ya zo da ayar raya matattu da izinin Allah bayan sun mutu, da warkar da makafai da guragu. Wannan alama ce da yake nuna abin da ya zo da shi gaskiya ne. To min zalika almayyitu law tukallimuhu, haka wanda ya mutu ma da za ka yi magana da wanda ya mutu, la yasma'uka, ai ba zai ji ka ba. Wala yadri, kun bai san me, wala yadri ma za ta kulu, kun wanda ya mutu ai bai san me kake faɗa ba ko? To ya aka yi maza Allah ya yi magana kuma su suka ji? Lakin ar-rasul kallama taqatla badrin min quraishin, amma annabi gashi yayi magana da mamatan da aka kashe a cikin quraishawa a yaƙin Badar. Allazina uzu wa azaw, allazina azawhu wa azu almuslimina fi Makka, su ne wanda suka cutar da musulmi, suka cutar da manzon Allah a garin Makka. Wa takabbaru ala al-iman, suka yi girman kai kan imani, wa asaw wa tajabbaru ala rasul, suka yi saba, suka yi girman kai kan manzon Allah. Wa akhraju, suka fitar da manzon Allah daga gida, daga garinsa. Wa akhraju ashabahu wa adawhum, Suka fitar da sahabbansa, suka cutar da sahabban. Amkana Allahu minhum fi Badrin, sai Allah ya ba wa sahabbai sa'a a kansu a yaƙin Badar, fa qutilu, sai aka kashe su. Wa qutilat sanadiduhum, manya-manyan jagororinsu aka kashe su. Wa akabiruhum, da manya-manyan shugabanninsu, daga cikinsu akwai Shaiba bin Rabi'a, wannan katan arne ne a wannan zamanin, aka yi nasarar kashe shi. Daga cikinsu akwai Utubatu bin Rabi'a, akwai Utuba dan Rabi'a, wa Abu Jahal bin Hisham, da Abu Jahal dan wa dan Hisham. Wa adadu kabirun min akabir Quraishin qutilu fi Badrin, da manya-manyan arnan Quraishawa an kashe sawa a Badar. Thumma amarahum bin Nabi sallallahu alaihi wasallam fa ulqu fi qalibin min abari Badarin. Sai annabi ya ce a kwashi gawansu a zuba a rijiyan wa, a wani rijiya a cikin a nan, wato nan Badar. Wa qafa alaihim annabiyyu, sai annabi ya tsaya a nan bakin rijiyan. Wa khatabahum, sai musu magana yana: ya fulanu bin fulan, ya wane dan wane, ya Aba Jahalin bin Hisham, ya Abu Jahaman dan Hisham, ya Utuba, ya Shaiba, ya Ummi Umayya. Khatabahum wahidan wahidan, haka ya dinga kiran sunansu ɗaya bayan ɗaya. An fahimta? Wahidan wahidan. Hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Shin yanzu da kuke ganin cewa abin da muke gaya muku ƙarya ne ko? To yanzu kun je lahiran kun tabbatar gaskiya ne yanzu ko ba gaskiya ba? Yana cikin wannan maganar, to shi Umar yana gefe, shi bai ji an amsa ba, bai ji wani sauti ya fito daga wajen ba, gawawaki ne a wajen kawai. Fa inni wajadtu ma wa'ada rabbi haqqan. Annabi ya ce ni kam ai na tadda abin da Ubangiji ya ma alƙawari, na ga gaskiya ne, tunda gashi na kai ku lahira. Qala lahu Umar, sai Umar ya ce wa annabi: ya Rasulullah, kaifa tukallimuhu? Yau me yasa kake musu magana? Wa qad jayyifu, sun zama mushi, wa hum la yasma'una, ba sa jin ka. Qala, sai annabi ya ce masa: ma antum bi asma'i lima aqulu minhum lakinnahum la yantiqun aw la yatakallamun. Ai kai Umar ma baka gaisa jin abin da nake faɗa ba, sai dai amsa ne ba za su iya bayarwa ba, ba za ka ji amsar ba. To a nan malamai sai suka yi dogon tattauna, to shin ya aka yi maganar? A ɗabi'a na mutum in ya mutu, mun taɓa tattauna na mas'ala karatun baya, shin mamaci yana jin abin da mutanen da suke tsaye a kan shi suke faɗa ko baya ji? Ka sa ana faɗin wani magana cewa wai duk abin da kake faɗa akan mamaci wai yana jin ka. Shin da gaske ne akwai wannan magana ko babu? Eh, kuna jin irin wannan ko? Cewa mamaci har ma zaka jin ana mai wanka, ko wanke ni a hankali, ina dan jin zafi zafi, ko dan wanke. Shin da gaske ne haka? Ko ne magana ce ta mutane? Akwai sabanin malamai kan haka. To sai suka malamai da yawa sun tafi, daga cikin suna ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kan cewa mamaci baya jin abin da yake faruwa a kansa bayan ya mutu. Da haka wannan gawa ce kawai, ba ta da wani tasiri, haka baya ji. Ruhin ne kawai take iya jin komai, amma gangan jikin ba abin da take ji na ku, ba abin da take ji na ku. Da haka sawa'un ko kun binne ta ko ba ku binne ta ba, ba ruwan Allah da ita. Kawai muhimmi shine wa ran. Amma mutum, misali mutumin da aka ja kona shi ya zama gari, ya zama doya, ya zama wani kura ta cikin wani ma an je kabarin shi an sassabo gawan shi an cire an yadda shi, shikenan. Wannan me zai faɗa? Me zaka faɗa mai ji? Ba abin da yake ji, kaman katako ne, ba za ka faɗa magana katako ya ji ka ba. Ɗaya yake da katako, baya ji. Amma sai dai wannan magana da malamai suka yi ta wannan hadisi suka ce mu'jizar manzo Allah ne, Allah ne a lokacin ya jiyar da su dan ya bayyana mu'jizar manzo Allah. Amma ba yana nufin kowane mamaci yana jin abin da ake faɗa mashi ba ne. Mamaci yana iya jin abin da ke saman sa ne kawai in ya shiga kabari. Bisa nasan hadisin wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kace idan mutum ya shiga kabari daidai da kiftawan ido za a dawo masa da wa ransa. Ba wai ana nufin za a dawo da ran a gangan jikin ba ba. Dan ko ka buɗe ba za a gan shi yana motsi ba, ko za a gan shi yana motsi ko ba haka ba? Aka je ka ce bari mu buɗe, ba mu ga yana motsi ba. Ba gangan jikin ne ake dawowa da ran ba, ba ita bace. Gangan jikin daga ran da ran ya fita ta tashi daga aiki. So mukan yi abubuwa na abin da ya shafi ciyarwa, abubuwa aikace-aikace dai da suka shafi taimakon ciyar da marayu, ɗinka musu tufa kamar na sallah haka. Ina ji wancan shekarar mun ɗinka marayu na ga sun kai wajen 50 kayan sallah, wanda da hannun foundation ɗin Hajiya Fatima Laminu da sa hannunta da aka yi wannan, da kuma foundation namu suka haɗu suka yi wannan aikace-aikacen.
Na ɗinka wa marayu kayan sallah wajen mutane sama da 50, yara sama da 50. Sannan kuma mun ciyar da mutane, ina ji ba za mu iya lissafa adadinsu ba. To mukan yi wannan duk shekara. Ma'ana foundation namu galibi ta fi aiki a Ramadana ne, kuma ba ma neman taimako in ba Ramadana ya zo ba, saboda lokacin activities namu yake. In Ramadana ta wuce kuma ba ma sake neman taimako sai wani Ramadana. To saboda haka wannan lokaci ya zo da ya kamata a ce muna da irin kuɗaɗe masu yawa. To duk wancan Ramadana mun fara da wuri-wuri, kuma alhamdulillah mutane sun tattaimaka. So ya kamata a ce yanzu ɗin ma mun fara da wurin, duk da mun samu tsaiko gaskiya ba a fara da wurin ba saboda wasu uzurori na aikace-aikacen da'awa da sauransu. So sai muka yanke hukuncin kan cewa za mu sake tunasar da mutane masu bibiya, masu nema su taimaka domin a ci gaba da gudanar da wannan tafsiri da abin da ya shafi ciyarwa da taimakon bayan Allah marayu da sauransu ƙarƙashin wannan foundation ɗin da aikace-aikace dai kai da ma buƙatan wasu kayan aikace-aikace da ya kamata mu ƙara samu domin gudanar da tafsiri yadda ya kamata. Kai in akwai wanda ma yana da daman ɗaukan nauyin tafsirin irin su Manara, kamar sun ce naira miliyan 1 ne sakawa a TV. Duk da wancan shekaran an buƙaci a sa, naki ban na ce ba na buƙata a sa tafsirin a gidan TV. Akwai wanda suka kira kan cewa za su yi mana ragi, kamar Albani TV sun kira ni cewa za su ringa ta tafsiri na, amma za su yi mana ragi ƙasa da miliyan 1. To gaskiya a lokacin sai na ga mahimmancin ciyarwan ya fi a sa tafsiri na a gidan TV, sai muka ki yarda a sa. So amma ƙofa abu da yake wanda yake ganin zai iya mana wannan gatan ya ɗauki wannan nauyin a saka ko a Manara ko a Albani TV, wannan ba laifi ba ne in yayi haka ya kyauta. Ko muna buƙatar haka ga wanda yake so ya mana domin taimakon da'awar ta promoting da kuma yaɗa abin da ya kamata na alkhairi. Duka aikin alheri ne da ya kamata mutum ya keɓanta da shi. Baka san da wani irin abu Allah zai ma rahama ba. Yayin da wasu ke ɗaukan dukiyarsu su ba wa 'yan rawa, su ba wa 'yan fim, su ba wa mawaka, kai a nan kuma sai ka zo ka saba musu ka ɗauka kai ka ba wa addini. Wannan shi ke nuna Allah ya yarda da kai, ya yarda da kuma dukiyarka. In baka yi haka ba to dukiyar za ta zama maka bala'i a lahira. Wannan ita ce abin da muke faɗa a koda yaushe. Saboda haka mutanen da za su iya taimakawa, ga account number shine 0009899393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. To haka 000 guda uku 9899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Wanda yake buƙata ya samu kuma ƙarin jawabi dangane da aikace-aikacenmu, ina iya tuntuban sakataren mu ta nambansa ta 08066862571 ko wannan shine nambansa da za a iya samun sa kai tsaye. In kana so kai magana da mu za ka same shi. Muna fata Allah ta'ala ya sanya wa kowa a cikin mizaninsa. Duk wanda ya ba da ko mun ƙarancin abin da ya bayar, Allah muna roƙo ka ninka masa sama da ninki 100, kuma ka sa ya zama dalilin samun rahama da gafara gare shi, ka biya masa bukatunsa.